لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فإننا نرى مجددا ومرة بعد مرة أن الأولى بالمسلمين إن أرادوا لأنفسهم العزة أن يقاطعوا هذا المؤتمر، أن يقاطعوه تماما حتى تستجيب الحكومة لمطالب المسلمين التي تقدمت بها اللجنة المذكورة. نرجو من قادتنا أن يقفوا صفا واحدا، وقفة رجل واحد، بكل صدق وإخلاص، حتى تعود المياه إلى مجاريها الطبيعية. فالله تعالى معهم وشعوبهم تقف معهم في خندق واحد، وليعلموا أن الله تعالى غالب على أمره ومتم النور ومعلن كلمته. فليخلصوا النية، فليتصالحوا مع الله تعالى بالتوبة والتوكل عليه. إننا نجدد لهم البيعة إنهم مضوا قدما في هذا الخط السليم لاسترداد حقوق المسلمين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. يا أيها المسلمين، حقيقة Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi mana bayani a cikin littafinsa mai tsarki irin ƙololuwar adawa da ƙiyayya da kafirai suke wa al'ummar musulmi. Kafirai a dogon tarihin bil'adama a ban ƙasa, musulmai a dogon tarihin bil'adama a ban ƙasa. Bana nufin takaituwar adawar da ƙiyayyar cewa ta takaitu ne akan kafiran Najeriya ga musulman Najeriya. A'a, kafiran kowace ƙasa ga musulman wannan ƙasar, kafiran kowane zamani akan musulman kowane zamani. Ƙiyayya ce da daddiya wanda Ubangiji ta'ala ya yi mana bayaninta a cikin littafinsa mai tsarki. Kafirai a duk inda suke ba za su gushe ba suna kin mu, suna ƙoƙarin cutar da mu matuƙar sun sami ikon haka. Dangantaka, makwabtaka, zama ƙasa ɗaya ƙarƙashin tsari ɗaya, duk wannan ba zai hana su cutar da mu ba in sun sami iko, ba zai hana su yi adawa da mu ba, ba zai hana su ɗauki kalan tsana su ɗora mana ba. Duk yadda muka kyautata zato a gare su, duk yadda muka yi ƙoƙarin kyautata mu'amala a gare su, duk yadda muka kururuta ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ƙawance, zamantakewa da juna tsakanin mabiya addinai, wannan fa ba zai sa su daina kin mu ba, ba zai sa su daina adawa da mu ba, ba zai sa su mu'amalance mu kyakkyawar mu'amala ba. Ayoyi da hadisai da shaidu na tarihi suna da yawa akan haka. Ga gajeren misali, Ubangiji ta'ala ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: walan tarda anka yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu yanda za a yi yahudu da kirista su yadda da kai har sai in ka yadda ka bi addinin su. Ubangiji ta'ala ce: kul inna hudallahi huwal huda. Ka ce da su shiriyar Allah ita ce shiriya. Wato ba zan bi shiriyar ku ba in dai ba za ku yadda da ni ba har sai na bi shiriyar ku. Wannan na nufin ku ci gaba da gaba da ni har abadan abada, domin shiriyar da zan bi ita ce shiriyar Allah madaukakin sarki. Al-Imam al-Baghawi a cikin tafsirinsa yace abin da ya kawo haka, kafiran da sun rinka neman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi yarjejeniyar zaman lafiya da su, suka kwadaitar da shi bisa ga cewa idan har ya sassauto, ya rage ra'ayin riƙau, ya watsar da tsananin kishi kishi game da addininsa, to sa shigo cikin addinin su yi masa biyayya. Kafin manzon Allah ya yi shawara da kansa ko da wani, sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya, yace da shi: walan tarda anka yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum.
Abin nufi, duk yadda ka sassauta riko da addini, duk yadda kai sakaci da shi, duk yadda ka ce ka cire a cire shi a cikin harkokin gudanar ƙasa, a ƙyale addini ya taƙaitu kadai a ɗakunan bauta, wannan ba zai sa kafirai su daina kinka ba, ba zai sa su daina adawa da kai ba, har sai ranar da ka shelanta kai din ka zama bai hude, ko ka shelanta cewa kai din ka zama kirista, sannan su yarda da kai. Amma watsi da addinin ka da rashin aiwatar da shi a cikin aiki da sassauta ra'ayi game da addini, duk wannan baya sa kafirai su yarda da kai. Za su nuna ma sun yarda da kai da baka, amma ƙarya suke a zuci, ba sa son ka, ba kuma za su so ka din ba, har sai ranar da ka rikide ka zanto bai hude ko ka zanto kirista. Ubangiji ta'ala ce ba za su taɓa yarda da kai ba har sai ka bi su. Da haka ya ci gaba da cewa ma'anar ayar ita ce, ma'ana idan har kai kulla sulhu da su, to kar ka yi tsammanin hakan zai sa su yarda da kai. Wala yarduna minka illa tiba'a millati. Abinda aya take nufi, ba za su taɓa yarda da kai ba sai in ka bi addinin su. Jamaluddin Al-Qasimi ya ce dalilin da yasa kafirai cikin Yahudu da Nasara da Kirista wato suke da irin wannan zaton ko suke da irin wannan tunanin, li'annahum yuriduna an yakunu matbu'ina 'ala al-islam, dan su kullum so suke sai dai a bi su, amma su ba za su bi wani ba. Wannan ita ce aqidar Yahudu, ita ce aqidar Kirista. Bai yadda ya bi ka ba sai dai kai ka bi shi, ka zama kaskantacce a gaban shi. In ka ga ya sallama maka, to ya ga kafi ƙarfin sa ne, babu yadda ya iya da kai. Amma idan ya samu damar mai sai ka bawansa, to shine abin da ajandar da suke gaban sa wanda ke ƙoƙarin tabbatar da ita, imma a tazara ta kusa ko kuma a tazara ta nesa. Da haka ne abin da ayar take nunawa, wato ƙoƙarin nunawa manzo sallallahu alaihi wa sallama cewa ya ɗebe tsammani daga sallama wasu, sannan faɗakar da al'umma cewa babu yanda za a yi fa ku yi wani abin da za ku burge Kirista ko Yahudawa sai fa in kun rabu da addinin ku, kun kama wata shari'a daban ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Wannan aya misali ce cikin misalai, kuma tana cikin suratul Baqara, wanda sura ce madaniya. Ita wannan ayar ba a shafe ta. Sannan Ubangiji ta'ala ya faɗa a jere cikin ayoyi guda uku a cikin suratul Ali Imran, ya ce: ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan waddu ma anittum qad badat al-baghdha'u min afwahihim وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط. Me waɗannan ayoyi suke cewa? Ya ayyuhal ladina amanu, ya waɗanda suka yi imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kada ku riki abokanan shawara waɗanda ba ku ba, waɗanda suke wajen ku. Lafazin bitana abin da yake nufi abokin sirri. Don haka riga ya ciki a wani larabcin ake kiranta bitana, kasancewar kai tsaye babu wani abu tsakaninta da fatar jikinka, tana goguwa da jikinka. To haka kar ka ɗauki wani mutum da zai makale dab da kai ya san sirrinka. Kada ku riƙi waɗansu mutane da za su makale dab da ku su san bukatunku ko al'ummar musulmi, min dunikum, in ya zanto daga wajen ku suke ba daga cikin ku suke ba. Dan ka fahimci ayar, Jamaluddin Al-Qasimi yake abin da ayar take nufi, ai ashaban yastabtinuna amrakum, kada ku riƙi abokanai, kada ku riƙi yaran gida, kada ku riƙi sakatarori, yastabtinuna amrakum, waɗanda za su san boyayyun al'amuranku, min duni abna'i jinsikum, in ba daga cikin ƴaƴan jinsin ku suke ba, wahumul muslimun, wato su ne musulmi. In ba daga musulmi suke ba, kar ku yadda ku ɗauki wani a matsayin abokin shawara. Kaga wannan kashedi ne Allah ke mana, kada mu riƙi kafirai abokan tattaunawar mu da za su san sirrin mu, da za su san lakon mu, domin hakan zai sa ya zanto ba ma cikin tsaro, ba ma cikin security. Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare ta gare shi, ya ce kana rijalun minal muslimin, a da kafin saukar wannan aya akwai waɗansu mutane cikin musulmai yuwasiluna al-yahud, za ka suna da kyakkyawar alaka tsakaninsu da Yahudawa, lima bainahum min al-qaraba, imma saboda dangantaka ta jini da ke tsakaninsu, dan wa da dan kani, kowa da kani, ko gida ɗaya ko kabila ɗaya, was sadaqa, ko abokantaka ta an yi makaranta tare, ana sana'a tare, an zuba hannun jari a kamfani ɗaya, wal hil, ko kawance.
Wal jiwar ko makwabtaka, wal rada ko an sha nono ɗaya an girma, mai shayarwa mace guda ɗaya ta shayar da wannan bai hudan da wannan musulmin, sai wannan ta sa irin waɗannan alaƙoƙi suka riƙa su musulman suka riƙa riƙon waɗannan waɗanda ba musulmi ba a matsayin abokanan ƙauna a gare su, a matsayin abokanan sirrin su da za su rinka tattaunawa da su cikin dukkanin lamuran su. Abdullahi dan Abbas ce fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Ubangiji ya saukar da wannan aya, yanhahum min mubatanatihim, yana hana musulmai faɗawa kafirai wani ɓangare na sirrinsu. Bai halatta ba musulmi ya faɗawa kafiri wani ɓangare na sirrinsa, khawfal fitnati alaihim, dan kada daga baya kafiran su zo su fitini mummunan, su tsare su, su wahalar da su. Allah ya ci gaba da cewa la ya'lunakum khabalan, ba fa za su sassauta muku kiyayya ba su kafirai, su Yahudu da Kirista ba za su sassauta muku kiyayya ba. Al-Imam al-Baghawi ya ce abin da aya take nufi, ay la yuqassiruna fi adawatikum, ba za su gajiya ba wajen yin adawa da ku da gaba da ku, wala yatrukuna jahdahum fima yurisukum ash-sharra wal fasad, ba za su daina dukkan wani ƙoƙari da yunkuri ba cikin duk abin da sai ka san zai gadar muku da sharri, zai gadar muku da barna. Wallahi tallahi kafirai ba za su daina shi ba. Waddu ma alaikum, Allah ya ce sun so abin da zai wahalce ku, duk abin da zai sa ku cikin halin cutuwa da sharri da halaka da shiga halin wayoni yasu, haka suke ƙauna ku samu kanku a cikin wannan halin. Allah ce kad badatul baghdha min afwahihim, hakika kiyayya ta riga ta bayyana kan harsunan su cewa ba sa ƙaunar ku, ba sa son ku, sun faɗa ba so ɗaya ba, ba so biyu ba. Al-Imam al-Baghawi ya ce bi shatima, ta hanyar zagin ku, wal wasi'a, da faɗa muku baƙaƙen maganganu fil musulmi da game da musulmi. Wannan abin da ya bayyana kan harsunan su, a kafofin watsa labaran su, a cikin rubuce-rubucen su da maganganun su, a cikin ɗakunan ibadan su, ko a waje ko akan titunan su, wani lokaci akan platform na siyasar su, abin nan da ya bayyana a gare ku na ƙiyayyar ku da suke yi ɗan kankani ne. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da zukatan su ke ɓoyewa na kin ku da gaba da ku da tsanar ku shine mafi girma sama da abin da harsunan su ya bayyana. Allah ya kar bayyana lakum al-ayat, hakika mun bayyana muku ayoyi, in kuntum ta'qiluna, in kuna da hankali, in kuna da lissafi, in kun san ya kamata. Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, gashi ku waɗannan da kuke da'awar musulunci, kuke da'awar imani, tuhibbunahum, kuna son kafirai, ku gan ku tare da su, su ne abokananku, su ne abokanan hulɗarku, ku bayyana musu sirrinku, wala yuhibbunakum, su kuma ba sa ƙaunar ku. Abin da suke nuna muku da baki ƙarya suke yi, a zuci ba sa so. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, ku kuna yin imani da dukkan littafin da Allah ya saukar, da at-taura, da Linjila, da Zabura, da suhuf Ibrahim, da Alqur'ani, duk kun yi imani da su a matsayin zancen Allah ne. Da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Dawud, da Sulaiman, da Ibrahim, da sauran annabawa, da shugabansu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, duk kun yi da annabawan Allah ne, ba sa bambance ɗaya daga cikin manzanni, amma su ba sa yin imani da littafin su. Kun yarda da littafin su, ba su yarda da naku ba. Kun yarda da annabin su, ba su yarda da naku ba. Sai kuma kuka zo kuna son su, su kuma ba sa son ku. Da nassin aya ta Alqur'ani, tuhibbunahum wa la yuhibbunakum, gashi ku kuna ƙaunar su, su ba sa ƙaunar ku. Kun ce sai an zauna da su, sai an shugabantar da su, sai an tafi da su. Su sun ce ba za a tafi da ku ba, ba za a shugabantar da ku ba, ba za a zauna da ku ba. Sun riga sun faɗa haka a sarari. Kun riga kun san juyin mulkin da Okaye wanda karara ya fito ya fitar da jihohin ku ya ce ba sa cikin Najeriya. Wannan abin da Okaye ta hanyar tsinin bindiga, shi gwamnatin yanzu suke ƙoƙarin yi ta hanyar siyasa, ko wanda ya fi shi muni, ko wanda ya fi shi tsanani. Dan ko ba komai, Oka ya ware jihohin da ya ce ba sa cikin Najeriya, ya ƙyale wadansu suna cikin Najeriya. Amma gaba ɗaya duk inda musulmi yake a wurin wannan gwamnatin sai yanzu shi ba dan Najeriya ba ne ba. In ba dan Najeriya ne, ba mai daraja ta ɗaya ba, mai daraja ta biyu ne, shi second citizen ne, wato bai zama mai daraja ta ɗaya ba a cikin Najeriya. Da haka ya kamata mu gane wannan nassi na Alqur'ani ya ce kuna son su, ba sa so. Wa tu'minuna bil kitabi kulli, kun yi imani da kowanne littafi, su ba sai da naku ba. To ya kamata ku gane wannan. Al-Imam al-Qasimi ya ce ma'anar ayar, tukhalitunahum, kuna takuduwa da su a jam'iyyar siyasa, a house, A Senate, a kwamitoci da ma'aikatu daban-daban na gwamnatin tarayya. Wa tufshuna ilaihim asrarakum, kuna faɗa musu sirrin, wani lokacin ku yi rigima a gaban idan sun san sirrin ku. Wala yaf'aluna mithla zalika bikum, su ko ba sa bayyana muku sirrin su. Ba yanda za a yi su yi zage-zage a gaban idon, ba za su yi wannan ba, ko da akwai adawa tsakanin su. Da haka ya kamata kenan mu shiga sai mu. Wa idza laqukum qalu amanna, idan sun gama da ku sai su ce mun yarda da ku, ai kasa ɗaya muke, al'umma ɗaya muke. Sukan faɗa hakan ne faƙan dan munafunci wata gariran kuma dan su ruɗe ku ko su ruɗi gidadawan cikin ku wanda ba wayayyu ba. Amma wa idza kalau, in sun juya baya a inda ba ku nan, addu alaikum al'anam min al-ghayb, sukan gatse kan dan yatsa saboda jin haushin ku da suke da kin ku da suke. Ubangiji ce kul mutu bi ghayrikum inna Allaha alimun bi dhati sudur. Sai da su ku mutu da bakin cikin, lalle Allah madaukakin sarki ya san abin da ke cikin zakatan. A aya ta gaba ta ƙarshe sai Allah ya ce in tamsaskum hasanatun, idan wani kyakkyawan abu ya shafe ku, al-Imam al-Bukhari ya ce kamar ku ci nasara akan abokin adawar ku, ko ku samu wata ganima ko wata riba a rayuwarku ta duniya, yayin da duk kuka samu wani ci gaba ko sai ga mutane suna shiga cikin addinin ku, tasu'uhum, hakan sai bakanta musu rai, ya sa su samu kansu cikin halin tsakanin kai. Wa in tusirkum sayyi'a, in wata musiba ta same ku, Imam al-Baghawi ya ce kamar a ce ga wadansu sojojin ku ba su ci nasara ba a wajen yaki, abokanan adawa sun karkace waɗansu ku, sun ribace waɗansu a matsayin bayi, ga wani saɓani ya shiga tsakanin ku kuna zagin juna, ga fari an jarrabi yankin ku da shi, kun samu ƙarancin amfanin gona, ga wata musiba girgizar ƙasa, ambaliyar ruwa ta shafe ku, yafrahu biha, sai su rinka farin ciki da wannan. Kasancewar ku ƙasa ɗaya baya hana su yi farin ciki da abin da yake samun ku na halin akanika. Sai Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kayduhum shay'a. Dure kuka ji tsoron Allah a cikin mu'amalolinku da tsakaninku da shi Ubangiji ta'ala, to kaidin su ba zai cutar da ku komai ba. Ya yan uwa musulmi, wannan fa hoto ne daga cikin hotuna masu ɗimbin yawa na tsananin adawa da kafirai suke mana. Shaidu na tarihi na ɗan adam gaba ɗaya abin ƙasa da shaidu na da'awar musulunci duk gaba ɗaya suna tabbatar da haka, ba za su kidayu ba. Kafirai su yi ƙawance gaba ɗaya ko da akwai saɓani a tsakaninsu don su far mana mu musulmai, don su cutar da mu al'ummar musulmai, wannan a shirye suke su yi haka. Ai zai baka mamaki a ce ba wai arnan kudu ba ne zalla suke yaƙar musulman arewa don su cutar da arewa. A'a, arnan kudu haɗe da arnan arewa ake haɗa kai da juna don a cutar da musulman arewa. Ma'ana arnan arewa ya yadda wata musiba ta zo ta mamaye arewan ko zai mutu, shi ya yadda ya mutu ne in dai ya goyi bayan arnan kudu, ya mutu ne in the name of Jesus, ya mutu ne da sunan Jesus, ya yi shahada irin tashi. Idan ya so ko kuma shikenan an kashe iska. Wannan shine tunanin su. Dan menene dalilin arnan arewa ta haɗa kai da arnan kudu? Inda a ce wai suna kiyaye muku maƙwabtaka ko zama tare, ba yadda za ku iya kulla ajanda ɗaya da ku da su a matsayin ajandar arewa. Ƙarya suke, ko sun tafi su za su fara fallasa sirrin ku a wajen waɗanda. Da haka mu daina yaudar kanmu, muna ɓata na kanmu lokaci. Ƙawance tsakankanin kafirai su cutar da musulmi, wannan abu ne mai dogon tarihi. Gazatul Ahzab, mai Ahzab ɗin ke nufi? Ma'ana ƙungiyoyi na kafirai tare da bambance-bambancen su, Qurayshawa da Banu Ghatafan da Yahudawa aka taru dan a zo a yi wa musulmi ta a Madina. Da gazo Hunain tsakanin Saqif da Hawazin da waɗansu tsirarin kabilu aka haɗu dan a murƙushe da'awa ta musulunci. Ƙawance da ake yi tsakankanin kafirai dan a cutar da musulmi, wannan ba abu ne wanda yake sabo ba a tarihi da mutumin da yake karanta tarihin musulunci. Sai dai mukan cutu ba ma gane irin wannan saboda jahilcin mu game da tarihin addinin mu, tarihin al'ummar mu ta musulunci. Abinda muka karanta na boko yayi tasiri a cikin zukatanmu, mun jahilci addinin mu. Shi yasa sai ai mana wayo ba tare da mun farga ba, sai zanto ilimin boko mu amfanin da yake mana kaɗan ne, in ba waɗanda suka sirka boko da karatun addini ba, da san Allah da san manzon Allah ba, sai ga kawai shirme suke da sakarci suke musamman abin da suke. Wannan shine halin da muke, wannan shine halin da muke. Kuma kowa ya san al'ummar musulmi a wannan ƙasa a halin yanzu suna cikin halin kakana, suna cikin wani mummunan haɗari. Shaidu ga suna a gaban ku, ba za su kira ba. Taro da ake na ƙasa wanda muka yi bayanin sa sati 2 da suka wuce, kowa ya riga ya san cewa an yi shi ne dan a rusa musulunci, dan ya zanto shi ne likafani na ƙarshe da za a ɗinkawa musulmi a wannan ƙasa.
In ba haka ba, dan me wakilai 165 cikin musulmi za su fuskanci wakilai 233 daga cikin Kirista? Dan me? Kuma shugabancin na hannun Kirista, sakatariya ta taron tana hannun Kirista. Dawowar Obasanjo na da wahala a karo na biyu, ministoci da ya naɗa mutum 16 ya sa musulmi, daidai lokacin da ya sa 26 daga cikin Kirista. Kowa ya riga ya san wannan a wannan ƙasar, a haka kuma ake tafiya. Kowa ya san dawowar Obasanjo ke da wuya. Daga jihar Kogi da jihohin South South, 'yan Niger Delta ɗin nan, da jihohin Inyamurai gaba ɗayansu, babu wani musulmi guda ɗaya da aka sanya a cikin gwamnatin Obasanjo, a kabinet da Obasanjo zuwa yau. Kuma kowa ya san percentage ɗin musulmi a Kogi State, ai musulmi ne suka fi yawa, dan har yanzu gwamnan musulmi ne. Kuma in dai zaɓe za a yi, babu yadda za a yi Kirista ya Kogi State. To amma dan wulaƙanta musulmi da cin mutuncin addinin musulunci, ga irin abin da yake. Kuma kowa ya san irin yadda yayin da duk aka cire wani musulmi daga wani matsayi, to nan take ana maye gurbin sa ne da kafiri. Idan ko an cire kafiri, sai a maye gurbin sa da kafiri dan uwansa. Yana mana irin wannan dabarar mai dimbin yawa, cire musulmi a maye gurbin sa da kafiri. Ka duba lokacin da aka zaɓi Nasiru El Rufa'i a matsayin minista na birnin tarayya na Abuja. A ina ke aiki da? Yana aiki a Bureau for Public Enterprises. Sai aka ciro shi daga ta aka bashi ministan Abuja, sai aka sanya Kirista ya maye gurbinsa a wannan wurin da yake. Lokacin da aka yi wa Alhaji Ibrahim Jarma, wato Jarman Katagum daga Bauchi State, ritaya, yana matsayin babban controller na prison, sai aka mai gurbinsa da Kirista nan take. Duk wannan abu ne wanda an yi shi a fili, kowa ya riga ya sani. Yayin da aka cire Alhaji Aminu Dabo a matsayinsa na shugaba a Nigerian Port Authority, da aka mai gurbinsa da Kirista, Mr. Bayo Sarumi. Kowa ya san wannan. Lokacin da aka yi wa Alhaji Mustapha ritaya a matsayinsa na controller na custom, nan take ta aka mai gurbinsa da Mr. John Nyam Buba. Wannan kowa ya san wannan. Lokacin da aka cire Alhaji Bello Suleiman a matsayinsa na managing director na NEPA, ta aka mai gurbinsa da Kirista mai suna Mr. Joseph Makoju. Haka lokacin da aka cire Alhaji Ballama Manu a matsayinsa na Director General na Federal Inland Revenue, sai aka mai gurbinsa da Mr. Efeku Omoigui, wanda kowa daga jin wannan sunan kasan arne. Lokacin da aka kiyarda da Alhaji Mahe Rashid ya wuce ya ci gaba da riƙe mukamin gwamna, wato a karo na biyu a Central Bank, sai aka mai gurbinsa da Mr. Mshelia, wanda kowa sun Kirista ne. Lokacin da Alhaji Rilwanu Lukman ya yi ritaya ta ganin dama shi da kansa a matsayinsa na mai ba da shawara kan harkokin man fetur, sai aka mai gurbinsa da Chief Idumon Dankoro. Haka duk aka yi, duk inda aka cire musulmi to Kirista za a kawo wajen. In ko kaga an canja mu Kirista, to ba za a kawo musulmi ba, sai dai a maye gurbinsa da wani Kirista na daban. Wannan takarda ce doguwa wanda in za a yi bayanin ta ba za ta kare. Sananne ne wannan a cikin wannan kasa. Sannan kwanaki 10 kacal da suka wuce aka kafa wata hukuma ta kula da ilimi wadda aka sa mata suna wato Board of University Basic Education, Universal Basic Education. Mutum 10 aka sa a matsayin membobi na wannan hukuma, amma guda shida daga cikin su Kirista ne, huɗu ne kawai musulmi. Wannan ko kwana 10 ba a yi ba a nan ƙasar. Wannan abin da ake kai kenan tun daga lokacin da Obasanjo ya hau zuwa yau. Amma korar sojoji da korar 'yan sanda, wannan abu ne da yake ci gaba da yi tun wancan shekara hudun farko da kuma yanzu da ya shiga shekara 4 ta karo na biyu. Sananne ne wannan, ba wanda ya isa ya jayayya a kansa, komai irin yadda yake ƙaunar Obasanjo ko kuma yadda Obasanjo ya ba shi kwangila. Yanzu ka duba Chief of Army Staff, shugaban sojoji gaba ɗaya na ƙasa, Kirista ne. Chief of Naval Staff, shugaban sojojin ruwa, Kirista ne. Chief of Air Staff shi ma Kirista ne. Wannan kaɗai ai ya isa mutum. To wannan duk ana yi ne domin a ragargaza uwa al'ummar musulmi. To abin da ya fi takaici da ban haushi shine abin da ya faru duka shekaran jiya ko kwana 2 ko 3 da suka wuce, lokacin da wakilai na musulmai ƙarƙashin jagorancin Sultan Amirul Mu'minin da mai martaba Sarkin Gwandu da mai martaba Sarkin Kano Alhaji Dr. Ado Bayero da Shehun Borno da sauran sarakuna Namu nan na ƙasar Hausa da waɗansu daga cikin sarakunan ƙasar Yarbawa da waɗansu daga cikin malamai na addinin Musulunci suka ɗunguma suka je domin su kaiwa Obasanjo koken al'ummar musulmi dangane da irin rashin mutuncin da ya yi wajen naɗa wannan kwamiti da zai yi nazarin makomar Najeriya a siyasa. Abinda Obasanjo ya ce, ya yi zaɓensa ne ba tare da yin la'akari da bambancin addini ba. Shi kawai abin da ya lura da shi ƙasa a matsayinta na ƙasa. Ya ɗauki 'yan arewa ya sa 'yan kudu, amma babu ruwan shi suwa suka fi yawa, kuma babu ruwan shi waye musulmi waye kirista, shi a wurin su duk 'yan Najeriya ne. Kuma ma abinda ma musulmi suke cewa wai su ne kashi 65 cikin 100 a Najeriya, wannan ƙarya ne. Shi a iyakacin saninsa tsakanin musulmi da kirista yawan su ɗaya, 50-50 ake, yawan su ɗaya. To kaga wannan ai rashin kunya ne da rashin mutunci ya kalli sarakunan bai faɗa musu wannan magana, domin CIA uwar gijiyarsa, statistics ɗin da ke wajenta na adadin kirista da musulmi a Najeriya sun yadda cewa 65 zuwa 70 na Najeriya musulmi ne, sauran ne kirista da kuma waɗanda ba su da addini. America kenan ta yadda da wannan, amma Obasanjo ya zo ya ce wai wannan shine abin da aka yarda da shi a gida, kuma shi aka yarda da shi a waje. Ko ba abin da ya fi takaici, in yana faɗa matarsa wannan ko yana faɗa leburorin gonarsa, to wannan babu laifi. Yana faɗa wanda ya san cewa shine maɗaukaki a kansu, su wulakantattu ne, amma wai ya kalli sarakunan mai faɗa musu wannan magana a matsayin su na waɗanda suke shugabantar mu, suke wakiltar mu. To wannan fa kenan, ballantana bukatun da suka je da su a cewa a duba nazarin adadin wannan wakilci, a duba shugabancin kwamitin da sauransu, wanda in an gyara wannan kwamitin gaba ɗayansa fa, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba a biya mana ba 1 cikin 100 na bukatar mu. Ka ɗauka a cire wannan kwamitin gaba ɗaya, a sa musulmi kakaf ba kirista, wallahi bai biya mana bukatar mu ba. Me hujjata? Hujjata ita ce wannan kwamitin zai gama komai ya rubuta ya ba Obasanjo. Idan ya bashi abin da ya ga dama ya soke, abin da ya ga dama ya gyara, abin da ya ga dama ya zartar, abin da ya ga dama ya ƙi zartaswa. Da haka ko da ya sa musulmi gaba ɗaya, aikin banza ne, yaudarar mu zai. Abin da ya kamata mu kalla, lalle wannan wakilci a kwamiti na da muhimmanci, ko shakka babu. A shugabanci a kwamitin yana da muhimmanci, amma yadda ake ɗaukan 'yan sanda a yanzu, yadda ake ɗaukar soja a yanzu, yadda ake raba mukamai na gwamnatin tarayya a yanzu, yadda ake raba mukaman sojan sama da na ƙasa da na ruwa a yanzu, yadda ake raba arzikin Najeriya a yanzu, wannan shine babbar bukatar. Wallahi ko da ya sa duka musulmai a wannan wakilcin, billahi la ilaha illa huwa, ba a biya mana 1 cikin 100 na bukatar mu ba. Kuma in ma mun yadda da wannan, ko sarakunan mu sun yadda da wannan, billahi lazi yaudarar mu akai. Kar su yadda ai mana wannan dabara ko wannan waya, dan shirme ne wannan kwamitin, wannan shirme ne. Wani kwamiti aka taɓa aikawa a Najeriya aka aiki da shi? Kwamiti zai gama aikinsa ne, su cinye kuɗaɗen da aka ware musu na alawansu sun su zo su zauna a gida su miƙa mishi, ba su za su zartas ba, shi kuma ya goge, ya ƙara, ya rage, ya canja, ya musanya abin da ya ga dama, gwargwadon yadda shaidanin sai masa wahayi, gwargwadon yadda zai zauna shi da manya-manyan wakilai na ƙungiyar CAN da 'yan Afenifere su tsara abin da sai ga dama zartaswa Najeriya. Wannan shine abin da hadarin da yake fuskantar mu. Da haka maganar ma mu tsaya mana wannan yana da muhimmanci kamar yadda na faɗa, amma magana ce ta yanzu karre Obasanjo da yadda sarakunan mu nan mun ji daɗi ƙwarai da gaske abin da suka yi. Mun ji daɗi abin da mai martaba sarkin musulmi yayi, shi da sarkin Gwandu da mai martaba sarkin Kano da Shehun Borno da dukkan sarakunan da suka je, da sarkin Ilorin da sarkin Bargu da sarkin Mina da sauransu. Duk abin nan da suka yi mun ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma muna fatan Allah sa musu albarka, Allah ya ba su lada akai, Allah ba su ƙarfin jurewa akai, Allah ya albarkaci zurriyarsu, Allah sa su jajirce. Mun ji daɗin abin da suka yi, amma ba ma so su ja da baya. Dagar ba ta ƙare a nan gurin ba. Dagar na cikin a dawo mana da wanda aka kora cikin soja da 'yan sanda. Dagar na cikin a kalla dan me za a ɗauki ɗan sanda Kirista a Kano? Ina population da Kirista a Kano? Dan me za a je jihar Gombe Kirista su wuce kashi 25 cikin 100 ba? Duk yawan da zaka ba su kenan. Musulmi na kashi 75 cikin 100, amma a tashi ɗaukar sojoji a yaraba daidai 50-50, 'yan sanda a yaraba daidai 50-50. Dan me za a yi wannan? Dan me ake wannan? Dan me rabon mukamai? Dan me rabon ministoci? Komai sai an dawo mana da hakkin mu daidai. Wannan shine matsayar da muke fatan sarakunan mu, shugabannin mu su tsaya. Wallahi in suka tsaya akan wannan, muna tare da su 100 bisa 100. Muna jaddada mubaya'ar mu a gare su, kuma za mu yi musu addu'o'i na alkhairi cikin dare a fai da ɓoye. Sun sani da musu sani ba, wanda muke faɗa a yanzu sai lace kawai. Amma abinda muke buƙatar kowane musulmi ya musu ta addu'a cikin dare tsakanin da Ubangiji, ya tashi musu addu'a, Ubangiji ta Allah ba su ƙarfin jurewa. Mu kuma za mu tsaya tsayin dakar mu, dan wannan magana ce ta ko a mutu ko a rai.
Ba magana ce wanda za a ce a ba da haƙuri a ja baya, ko kuma kun je neman abu a baku kashi 100 sai aka baku kashi 1 cikin 100 ko kashi 5 cikin 100, aka lallashe ku aka baku haƙuri ko kuma kuka dawo. Babu wannan maganar ja da baya, ko babu maganar yin godiya ga Obasanjo ko me ya mana, don ya riga ya cutar da mu. Abin da duk ya mana fa zai mana ne a mukamin mu na 'yan Najeriya, ba alfarma ya mana ba. Kuma ku duba ku ga yadda ake raba arzikin Najeriya. Har General Babangida ya mulkin sa ya kare, General Abacha ya zo mulkin sa ya kare, yan wancan mutane yan Niger Delta, abin da ake cewa suke rigima a ba su cikin arzikin Najeriya na man fetur kashi 2 cikin 100. Har General Abdulsalam ya yi mulki ga Obasanjo, ba a ba su abin da ya wuce kashi 2 cikin 100 ba na arzikin Najeriya. Sauran duk a yi tarayya da Najeriya. Amma wannan gwamnatin na zuwa suka fito da ajandar su, suka ce lalle lalle sai an ba su kashi 13 cikin 100 na arzikin man fetur ɗin Najeriya. Suka gabatar a House, aka zo aka faɗa waɗansu daga cikin sarakunan mu cewa gafa abin da ake ciki, ku kirawo wakilanku na House of Representatives na tarayya da sanatoci su san me ake ciki, kar su yadda da wannan motion da idan an kawo shi a House. Waɗansu daga cikin sarakunan sun yi ta maza, sun kira wakilan sun faɗa musu. Mun ji labari, mun san sarakunan da suka haka, mun san wanda ba su yi ba. Aka faɗa wakilan suka tafi, suna komawa Abuja cikin dare, sai wakilan na 'yan Niger Delta suka biyo cikin duhun dare, suka zo suka rinka bin wakilanmu, ana yarjejeniya da su akan naira 300,000, naira 350,000. Ba wanda aka ba rabin miliyan, ba wanda aka ba 500,000, 300,000, 350,000, aka bi 'yan iska suka karɓa. Wace gari 'yan Niger Delta suka kawo wannan motion majalisa, aka yi first da second and third reading gaba ɗaya, aka miƙa wa Obasanjo, aka ce ya sa hannu. Obasanjo ya miƙa hannu, ya dafka hannu. A yau za a ɗauki jihar Ekiti da take da mutanen da ba su wuce miliyan 1 ba, a ba ta biliyan 7.5 a kaso na gwamnatin tarayya, daidai lokacin da za a ba jihar Gombe miliyan 500 kaɗai. A ɗauki jiha irin ta Bayelsa, a ba ta biliyan 7.5, daidai lokacin da jihohin North East gaba ɗayansu, da Adamawa da Taraba da Bauchi da Gombe da Yobe da Borno gaba ɗaya, abin da aka ba su biliyan 6.5 bai ma kai na waccan jihar ita kaɗai ba a kudu. A haka fa ake kasafin Najeriya a yau. Kuma man fetur ɗin nan da Najeriya take samu kala biyu ne, ko wanda yake cikin teku ko wanda yake ƙarƙashin ƙasa. Yan Niger Delta ɗin nan gaba ɗaya man da ake samu ba a ƙasar tasu kashi 20 ne cikin 100 na man Najeriya, kashi 80 cikin 100 daga cikin teku yake. Ga dukkan ka'idoji na duniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yarda da su, duk wata ƙungiya ta duniya ta yarda da su, duk man fetur ɗin da yake cikin teku, to ƙasar da take da gaba da wannan tekun arzikin nata ne ita ƙasar gaba ɗayan ɓangarorin ta bisa sawi. Ba wani yanki na cikin ƙasar da zai ce shi ya fi cancantar wani kaso, na ƙasar ne gaba ɗaya. Kaga in ma za a ba su kashi 1 ko 2 cikin 100 da ake ba su lokacin Abacha, to ya kamata ya zanto wannan daga cikin kashi 20 cikin 100 na man fetur ɗin Najeriya ne, sauran 80 ɗin duka namu ne na 'yan Najeriya. Amma dukkan shugabannin mu sai shiru. Wannan ita ce rigimar. A nan jajircewa take, a nan ne za a ɗauki kan sakalin, a nan ne ake neman su Darma, a nan ake neman su ɗan were, a nan ake neman duk wanda zai tsaya. Magana ce ta 'yan boko su tashi a yi rubuce-rubuce, lauyoyi su tashi, malaman addini su tashi, dukkanin mu gaba ɗaya mu yi mu baya ga waɗannan sarakuna da a yanzu suka tsaya suka ce sun ji sun gani, mu tsaya a bayansu. Amma wallahi idan muka yadda kawai aka mana dabara, wallahi ina ƙara jaddada mana wakilci a wannan majalisar wancan aikin banza ne, duk da cewa shi ta do rigimar yana da muhimmancinsa, lalle ba za mu yadda ba. Amma kar abin da nake nufi, kar a biya mana wannan buƙatar ita kadai mu ɗauka shi kenan mun sallama, kai ai Allah jikar uwar uwar Obasanjo, ai ya kyauta, ai ya gyara adadin da sauransu. Ba wani alfarma da ya mana dan ya yi mana haka, ba wani alfarma da ya mana. Tsayawar mutum za ta samu ci nasara. Kuma wallahi sarakunan nan idan suka tsaya, ba su riƙe mulkin Najeriya ba, ko dujal ya zo zai ji tsoron su. Matukar sun tsaya da imani, matuƙar sun tsaya da takawa, matuƙar sun dogara ga Allah, ko Iblis ya sauko ba zai iya karya su ba. Tunda Allah ce inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawi. Bayina baka da galaba akan su, sai fa tambata su irin wanda suka fika cikin wasansu. In sun bi ka cikin wasansu, to wannan ka ci nasara akan su.
Amma bayi da suka tsaya ba su biya wa shedan ba, to shedan kanshi ba da galaba akan su, ballantana Obasanjo ko wani mutum daban. Da haka wannan shine abin da ya kamata mu sani a waye, mu raba wannan wayewar ta kai ta komo a tsakankanin al'umma. Akwai waɗansu yan uwa yan kudu da suka yi rubutu a cikin jarida ta shekaran jiya ta Daily Trust, ya ba da sha'awa. Kawai kuma takardar zan nuna mana, ba abin da zan karanta mana a ciki, wanda suke da muhimmanci a samu waɗansu daga cikin yan boko musu fassara ta da Hausa a yaɗa ta. Suna magana akan Obasanjo's war against Islam, wato faɗan da Obasanjo ke yi da addinin Musulunci. Sun kawo cikakken bayani filla filla na rashin mutuncin da Obasanjo ke wa addinin Musulunci tun daga lokacin da ya hau zuwa yanzu. Kuma mu ne muka ɗaure gindi dan mu ne muka yi shiru. To a halin yanzu alhamdulillah an farka, domin hatta America, hatta Turai gaba ɗaya sun yi cewa zaɓen da aka a Najeriya ba zaɓe ba ne ba, amma sai suka yi shiru tsawon wata 6, sun ki su je sun yi da zaɓen, suna jira su ga mun yadda ko ba za mu yadda ba. Sai da ga mun yi shiru, sun ce Allah ya isa, Allah ya isa, shikenan ya wuce. Shi sai suka endorse. Amma wata 6 cur aka yi, America bai ta yi recognition din wannan zaɓen ba officially, Tarayyar Turai ba ta yi recognition din wannan zaɓen ba officially. Sai dai su yi wa Obasanjo wata yaudara, amma suna jin tsoron su ga za a yi ta sun san ba zaɓe aka yi ba. Amma muka yi shiru muka ƙyale ya wuce. To haka dukkan abubuwa idan muka yi shiru za su yi ta wucewa, komai ya ta wucewa, komai ya ta wucewa. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Ya Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allahumma izzil islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Wannan ganawa da sarakuna za su yi da su da waɗansu malamai a gobe a Kaduna dan tattaunawa akan ƙara hango matsalar, ya Ubangiji, kai musu jagoranci. Ya Ubangiji, ka nuna musu daidai. Ya Ubangiji, ka ba su ikon tsayawa akan daidai. Ya Ubangiji, ka ƙarfafi zukatansu. Ya Ubangiji, cire kwarjinin kowa daga cikin zukatansu sai naka, cire tsoron kowa daga cikin zukatansu sai naka. Ya Ubangiji, ka ba su ƙarfin jurewa da haƙurin jurewa. Ya Ubangiji, ka ba mu ikon bin su sau da kafa akan abin da yake na gaskiya. Ka ba mu ikon bin su sau da kafa akan abin da yake na gaskiya. Ka tabbatar da nasara akan mu. Ya Ubangiji, karya duk wanda baya son musulmi da musulunci. Ya Ubangiji, wargaza aniyar duk wanda baya son musulmi da musulunci. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qumu ila salatikum.